Rana kuma ya ba mu ikon halarta wannan masallaci a daidai wannan lokaci domin aiwatar da ɗaya daga cikin manyan ibadu waɗanda suka zama wajibai a kanmu, musamman a kowane sati. Allah ya umarce mu da mu riƙa haɗuwa muna tunatar da juna akan al'amuran addinin musulunci da kuma rayuwar mu. Kamar yadda muka sani, musulunci addinin Allah ya kasa ya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani cewa musulunci yana da ginshiƙai guda biyar. Ginshiƙi na farko wanda yake shine kalmar shahada, wanda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wannan shine abu na farko da ya kamata a samu ga dukkanin wanda ya yi imani da Allah. Yadda da cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kasancewa shi ba zai bauta wa kowa ba sai Allah. Sa'annan kuma ya yadda cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzon Allah. Wato kenan zai yi aiki ne da koyarwa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na farko da ake buƙatar musulmi ya inganta shi, ya kyautata shi, kamar yadda malam mai Ahdar ya faɗa, awwal ma yajibu ala al-mukallaf tashihu imani. Abinda ake nufi tashihu iman, to ka kyautata la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wannan shine imani. Sannan bayan wannan, ka da cewa manzon Allah shine abin koyi a wurin aiwatar da ayyuka na ibada. Sai aka ce abu na farko tsayi da sallah, abu na biyu bayar da zakka, na uku wato azumin watan Ramadan. Alhamdulillah mun yi mun gama, muna fata abin da muka yi Allah ya karɓa. Sai abu na huɗu, na cikin huɗu, wato na biyar ɗin rukunan gaba ɗaya, shine aikin haji, wanda shine muke fuskanta yanzu. Kuma muna roƙon Allah, Allah ba mu ikon aiwatar da shi yadda ya kamata. Waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin wato aiwatar da aikin haji a wannan shekara, muna roƙon Allah, Allah sa su je lafiya, su gama lafiya, su dawo lafiya. Ɗan uwa musulmi, aikin haji abu ne wanda yake wajibi akan dukkanin musulmi, amma wajabci ne na wato so ɗaya a rana a shekara. Idan Allah ya baka iko kuma ya baka dama, sai ka je ka sauke wannan farali. Sannan wanda kuma Allah ba shi dama da iko, duk shekara in ya je babu laifi. Allah ba mu ikon yin haka. Sannan ƴan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, aikin haji yana da buƙatu daban-daban, wanda musulmi ya kamata kafin aikin haji ya kasance yana da ilimin abin da zai yi, ya zamo yana da ilimin aikin haji ɗin, ko da a can baya baka da shi. Idan Allah ya hore maka, ya baka iko, kuma ya sanya ka cikin waɗanda za su yi aikin haji, to a yi ƙoƙari a nemi ilimin wannan aiki yadda za a aiwatar da shi, wato kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Tunda mun yarda ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, tunda rasulullah ya koyar da yadda za a yi aiki haji. Ya ce khudhu anni manasikakum, ayyukanku na aikin haji ku koya daga gare ni. Saboda haka dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shi ya kamata a yi. Sannan aikin haji, kamar yadda muka sani, kuma yana da wato akwai ɓangarori guda uku. Akwai wanda ake ce mata tamattu'i, wanda akasarin musulmin mu shi suke yi, mutanen Najeriya kasance. Sannan akwai ifradi, akwai kirani. To da haka wanda Allah ya hore masa, to ya tabbatar da cewa ya nemi ilimin dukkan wani abin da zai yi kafin ya aiwatar. Kada mutum ya yi abu a cikin jahilci, musamman ma aikin hajji da yake idan ka je ko a can ɗin ne kana tambaya, duk abin da za ka yi ka yi tambaya in baka saba yi ba. Waɗanda kuma suka saba yi, wani ko bai da ilimi, yau ya je, gobe ya je, sai kaga ya samu ilimin abin. Wani kuma ko yana da ilimin addini, in ya je sai an koya masa. Saboda haka yan uwa musulmi, dukkan abin da za mu yi mu tsayu akan cewa mun aiwatar da shi akan ilimi kuma bisa koyarwa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu ikon yin haka, Allah karɓi ibadan mu, Allah ba mu lafiya, Allah ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.